بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في الآيات في دروب الحيوانات.
Wannan fasalin yana magana ne a cikin alamomi da ayoyi a cikin dangogin wato dabbobi wanda suke hayawana dabbobi iri daban-daban. To akwai ayoyi a cikinsu da aka samu wanda wannan fasalin zai magana a kai.
حدثنا سراج بن عبد الملك
Abdulmalik Abul Hussein al-Hafiz.
أبو الحسين.
Siraj bin Abdulmalik Abul Hussein al-Hafiz ya zantar da mu.
حدثنا أبي.
Haddasana abi, babana ya zantar da mu.
حدثنا القاضي
Abu Yunus, alƙali Abu Yunus ya zantar da mu.
حدثنا أبو الفضل الصقلي.
Siqilli. Abul Fadl Saqili ya zantar da mu.
حدثنا ثابت بن قاسم.
Bin Sabit, Sabit dan Qasim dan Sabit ya zantar da mu.
عن أبيه.
Shi kuma karɓo daga mahaifinsa.
وجده.
Da kakansa.
قال.
Da mahaifin nasa da kakansa suka ce.
حدثنا أبو العلاء.
Abul Ala'i ya zantar da mu, shine Ahmadu dan Imrana.
أحمد بن عمران. حدثنا محمد بن
Fudailin, Muhammadu dan Fudaili ya zantar da mu.
حدثنا يونس بن عمر.
Yunus dan Amr ya zantar da mu.
حدثنا مجاهد.
Mujahid ya zantar da mu.
عن عائشة رضي الله عنها.
Shi kuma karɓo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta.
قالت.
Ta ce.
كان عندنا داجن.
Dajinu, a gurinmu akwai dajinu, dabbobin gida. In aka ce dajinu, kamar tinkiya, kamar akuya, da kaza irin ta gida, da zabi, ko ka sai barewa ka ajiye ta sama ta gida ta samu, su ake kira dajinu. Akan ce da su dawajinu. Shi yasa za ka ga kiwon kaji da ake yanzu irin na zamani, za ga suna ce da su dawajinu, wanda aka tsare su ba tashi suke ba, sa zuwa ko ina, ana tare da su a gida. To su ce a gurinmu akwai irin wannan dabbobin gida da tsuntsaye.
To fa iza kana indana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qarra.
Wasa bata makanahu.
Makanahu.
Idan annabi mai tsira da macin Allah yana gida, duk dabbar da take wannan karra sai ta shuru, wasa bata makanahu, kuma ta tabbata a mahallinta, ba za ta motsa ba, duk sai su kwanta.
Falam yaji.
Walam ya zahab, ba zai dinga kaiwa da komowa ba, duk ba sai.
Wa iza kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
Za a waza ba, amma idan manzala mai tsira da wancan Allah ya fita daga gidan, to ja a waza ba, sai su dinga kaiwa da kowa, su shiga su fita, shiga su fita. Amma yana nan duk wata dabba shuru take, ta je ta kwanta a guri ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
وروي عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في أفل.
Fi mahafalin min ashabihi, ya rawaito daga sina Umar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya kasance fi mahafalin, cikin jama'a, min ashabihi, daga sahabbansa.
إذ جاء أعرابي.
Sai ga wani balaraban ƙauye ya zo. Karsa da dabba, ya farauto damu.
فقال.
Man haza? Da ya ga taron sai ce yayi wannan?
قالوا نبي الله.
Suka ce annabin Allah ne.
فقال.
Sai ya ce.
واللات والعزى.
Ya rantse da Lata da Uzza.
لا آمنت بك.
Bika, ya ce ba zai ba da gaskiya da annabi alaihi salam.
أو يؤمن بك.
Haza dabu, aw din ma'anata illa.
To.
Illa an yumina bika haza dabu, ba zan ba da gaskiya da kai ba sai wannan daman ya ba da gaskiya da kai.
وطرحه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya sai ya jefar da dawan a gaban Annabi alaihi salam.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم له:
Lahu, sai Annabi mai tsira da wancan Allah ya ce da daman: Ya dabbu, ya kai damo.
يا ضب. فأجابه بلسان مبين.
Sai ya ba shi ansa, wai ansa masa da harshe mabayyani.
يسمعه قوم جميعا.
Ƙaumu jami'an, jama'ar da suke gurin kaf suna jin amsar.
لبيك وسعديك.
Ka wasu adaika, haka ya ce labbaika wasu adaika, amsawarka kuma ansawarka, wasu adaika kuma da'a gare ka.
يا زين من وافى قيامته.
Fafar ƙiyamati, ya aran ya ado da kwalliyar wani wafar ƙiyamata, wanda dai halarci filin ƙiyama to kai ne kwalliyarsa, kai ne kuma gatansa.
إيه. قال: من تعبد؟
Sai Annabi alaihi ce da damo: manta abuduwa kake bautawa?
قال: الذي في السماء عرشه.
Fi sama'i arshuhu, sai ce wanda al'arshinsa yake burbushi yake sama,
وفي الأرض سلطانه.
kuma a ƙasa ikonsa yake.
وفي البحر سبيله.
Nan sultana ɗin wato ƙasa,
إيه. إيه.
a nan ɗan adam yake zaune, kuma shine wakilin Allah, kuma Allah ya yi masa hankali, ya yi masa basira, sannan yana da buƙatu, yana da sha'awa.
أوه.
Abin da yake da su ya fi na sauran halittu gabaki ɗaya. Kaga sha'awar ɗa namiji ba irin ta sauran dabbobi ba ce. Sauran dabbobi biyan buƙata ta mace namiji lokatai ne da su. Wata dabbar ba ta iya biyan buƙata sai da daddare, wata ba ta iya biyan buƙata sai da damuna, wata sai da rani, wata sai da sanyi, wata sai a cikin duhuwa, wata sai a bakin kogi. Amma shi mutum duk inda yake, ko dare ko rana, ko ɗari ko gumi ko tsirrin damuna, ko a haske ko a duhu, shi wannan sha'awa tana tare da shi. Sannan yana da buri iri daban-daban. To in aka haɗu kowa da nasa burin, sannan mutane kashi uku ne. Akwai kashi ɗaya wanda yake na kirki ne, ko a yi doka ko a yi doka, su kirkinsu ya kai kawai za su dinga tafiya daidai. Kashi na biyu su kuma wanda in banda kokaran mulki ba abin da zai tankwasa su, wa'azi da kyautatawa ba za ta sa su miƙa wuya ba, wannan sai an yi amfani da ƙarfi an tankwasa su.
إيه. إيه.
Kashi na uku su suka fi yawa, su ne wanda idan aka yi musu abin arziki ko aka ja hankalinsu ko aka yi nasiha za su bi.
أوه.
To idan wa'annan wa'anda ba sa jin maganar aka ƙyale, sai su kangarar da wa'annan ko kuma su wahal da wa'annan ɗin. To saboda haka ita rayuwar duniya dole sai da doka, sai da shari'a. To shi sa ce fil ardi sultanuhu, ikon yana doron ƙasa, za a ce i kaza bar kaza, idan mutum ya laifi iri kaza sai a yi masa. Kun ga laifuffuka akwai jara'im na hudud wanda ake haddi, kamar zina, in aka yi ta aka ce a yi mutum bulala 100 wanda bai taɓa aure ba, wanda ya taɓa, wanda yi sata a yanke masa hannu, wanda yi fashi ya sallabu aw tuqadda aydihim arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Kaga wannan su ne jara'imul hudud. Haddi Allah ya yanke da kansa ga abin da za a yi, ba wanda ya isa da mulki ya ƙara ɗaya ko ya rage ɗaya, duk wanda ya ƙara ko ya rage sai ya shiga wuta, ko ba a neman alfarma a kansa. To sai jara'im na ƙisasi. Na ƙisasi su kuma idan mutum iya wa mutum to ana ƙisasi a kai a ɗau a rama, shari'a ta rama masa. Amma wannan an bar shi a buɗe, wanda aka yi wani zai iya yafewa, ko kuma in mutuwa ya aka kashe shi waliyansa za su iya yafewa, za kuma a iya yin sulhu akan wannan su karɓi wani abu akan abin da za a yi. To wannan shi ake kira jara'imul qisasi waddiya. Idan aka yi wa mutum rauni, shi kuma raunin tun daga muɗiga har tafin ƙafa akwai cuta, akwai laifuffuka ko kuma girmansu. Kaga a cikin abin da ake wa ɗan adam rauni akwai abin da ake kiransa mamuma, rauni ne yanda yake taɓa fata da ƙashi da sauransu. Akwai mudiha, akwai hashima, akwai munaƙila, suna nan daban-daban. Sannan akwai halittun da suke guda biyu biyu, in aka cire ɗaya aka lahanta shi to sai an biya rabin diya. Kamar ido, kaga biyu ne, in aka cire ɗaya sai an biya rabin diya. Hannu biyu ne, ƙafa ma biyu ce, amma harshe ɗaya ne, duk wanda ya taɓa shi diyar rai ake biya.
In aka taɓa al'auran mutum, diyar rai za a biya. To wannan su ne jara'imul isasi wa diya. Akwai kuma hukuma. In aka ce hukuma, ba ana nufin gwamnati ko iko ba. A yi raunin da duk abin da malaman shari'a suka lissafa babu shi a ciki, wannan likita ake kaiwa, shi zai yi kiyasin nauyin wannan raunin da aka yi wa mutum da wa'yancan da shari'a ta faɗa. To in likita ya wannan kiyasin, to shi ake kira hukuma. Haka zai biya wannan abun. Idan juna biyu ne aka zubar da shi, in har halittar ta haɗu, to sai alaihi gurra, sai an biya diya. To wayannan dokokin da aka zo shine sultan. Akwai kuma jara'imu ta'aziri, laifuffukan da ake ta'aziri ba sa cikin diya da kisasi, ba sa cikin hudud. To mafi yawan laifuffukan duniya an baro masu mulki yankuncin da zai hana mutane ta'addanci, da zai hana mutane wato addabar jama'a. Su kuma nan ba su da iyaka. Duk abin da ya faru an baro masu mulki su yi hukuncin da zai zama gargaɗi ga wa'yansu, ba za a yi wa'yansu irin wannan abubuwan ba. To shi sa sai ce fil ardi sultanuhu, ikonsa yana doron ƙasa, domin masu aikata laifi iri-iri suna nan a doron ƙasa. In babu doka, duniya ba za ta zaune ba.
وفي البحر سبيله.
Kuma tafarkinsa yana cikin kogi. Su kuma wannan masu tuƙa jiragen ruwa, maritime, su suka san abin da yake da wannan. Shi yasa za ka ga science ne mai zaman kansa, harkar jiragen ruwa, da yadda ake booking ɗinsa, da yadda ake tuƙa shi, da yadda ake wucewa. Dole duk masanin jirgin ruwa sai ya zama ya san geography, ya san astronomy, ya san yadda taurari suke, ya san tarihin ƙasashe, ya san gabar da kudu da arewa. To in ya shiga wannan kogin, kamar ita teku, za a ganta tsaye take cik kamar doron ƙasa. In ka ga tana wannan toroƙon, to a bakin gaɓa ne, shi kuma farin wata ne ke kaɗa ta, saboda kada wari ya damu duniya ko kuma ta yi malala ta dinga mamaye gurare. To amma yana wannan yana kaɗe warinta ne, amma in aka shiga tsakiyarta, inda rana ta fito har ta faɗi a tsaye za ka ganta. Ba za ka gane gabar ba ko kudu ko arewa, sai wanda suke da ilimi akan wannan. Suna da abin da ake kiransa busala, da shi suke amfani su gane ina za a bi, ina za a bi, ina za a bi, sannan su gane iyaka ta ruwa ta kowace ƙasa. Yanzu kamar Najeriya tana da iyaka ta ruwa ai, akwai kuma international wato route na duniya da kowa yana da haƙƙi a cikinsa. Akwai wanda Najeriya take da shi. Kowace ƙasa tana da iya nata. Daidai girman ƙasarku a cikin doron ƙasa shine daidai tsawon ikonku a cikin teku. Shi yasa Najeriya tana da iko mai yawa, saboda ƙasashenmu na arewa sun fi faɗi. Shi yasa take da wannan. Da za a ce a datse arewa, to sai an yanke wa Najeriya bodar da take da ita ta international ta ruwa. To shi yasa ya ce wa fil bahri sabiluhu, tafarkinsa yana cikin kogi. Ya sa masana kawai suna sani. Wa fil jannati rahmatuhu, aljanna kuma rahamarsa take.
وفي الجنة وفي
Annabi alaihi ya ce Allah yana da rahama guda 100, waya ɗaya rak ita ce ya ɗauko ta. Duk halittar da ka sani, abinda take jin daɗi, take jin tausayin juna. Ka ga damusa duk faɗanta sai ta yi rigingine, ɗanta ya zo ya hau kanta ya cije ta, ya ba ta komai. Dabba za ka ga ta ɗage kofatanta, ba ta taka ɗanta ba. To wannan duk halittar da ka sani muna bindin-bindin ne a cikin rahama ɗaya tak, amma 99 tana aljanna, sai wanda Allah ya zaɓa in ya kai su. To Allah sa muna cikin da za su amfana.
وفي النار
Iqabuhu, hukubarsa kuma tana wuta. Wannan shine kawai ya same a cikinta. To ita wuta ai nan hukuba take, kuma iri-iri, saboda girmanta da musifarta ba ta iya cin ƙaramin jiki. Dun duniyar ɗan wuta ta kai mil 7, fatarsa haka take. Wuta ina za ta iya cin jiki irin wannan? Me za ta yi da shi? Ta fi ƙarfinsa. Wannan take lallasawa. Sannan kuma an mata jikin, an masa gaba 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 gaba. Don shi ɗan adam wato dangane da ƙonan wuta kashi 100 ne, kashi 100. Shi suke kiransa the rule of nine, alƙa'idatu tis, ƙa'ida guda tara. Daga ka Zuwa daidai wuya haka akwai fasanta, wato adadi. Daga wuya zuwa mashafa turare akwai adadi. Sannan daga mashafa turare zuwa ƙarshen mara shi ma akwai adadi. Daga kafaɗa ta hannun dama zuwa 'yan yatsu yana nan 9 so 2 ce. In ka koma hannun hagu 9 so 2 ce. Gadon bayan shi ma 9, shi ma daga mashafa turare zuwa ƙarƙashin mara shi ma haka. Daga mazauni na hannun na ƙafar dama zuwa dunduniya shi ma 19 ne. Shi ma na hagu haka ne. Daidai al'aura shi ne yake da kashi 1 kawai. In ka gama lissafa shi za ga mutum ya cika kashi 100. To ƙuna in zai taɓa ɗan adam, likitan ƙuna da wannan yake auna zurfin ƙuna a jikin mutum. Sannan kuma kowane muhalli akwai irin uƙubarsa shi kuma. Ƙuna na ka sai likitan ƙuna shine ya san meye lahanin ƙuna na ka. To Ubangiji sai ce nazza'atu lishawa. Akwai wadda aka ware ita kawai kan take ci. Sannan akwai ƙuna na fuska. Idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da au hunalika subura. A ɗaure mutum a jefa shi a kurki a kulle. Ya ce wayo na shiga uku na lalace. Allah ya ce la ta da yawma suburan wahida wa da suburan kasira. Faɗi so shurin masaki ba zai amfani ba. Allah ya kiyaye mu. To yasa ya ce fil nari uqabuhu huwa tana wuta. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa ko kukanta Allah kakka bari mu ci ba ma mu ganta ba.
Qala faman ana?
Sai ce to waye ne? A can ya faɗi rabin imani, ya faɗi Allah da siffofinsa, kaga ya samu rabin imani. In bai ɗayan ba to ba mai imani ba ne. Sai ba sai ce to waye ne? Sai ya ba da gaskiya da shi sannan imanin ya cika. Ala sai rabo ya ce rasulu rabbil alamina. Nan kuma ya faɗi cewa annabi alaihi ba wato ba annabin mutane ba ne kaɗai. Rasulu rabbil alamina da shi daman da dukkan dabbobi da sandalarin abubuwa da itatuwa duk gabaki ɗayansu kai annabinsu ne, manzansu ne. Shi yasa ce rasulun rabbil alamin, bai ce rasulullahi ya shi rasulun rabbil alamin. Karatu ne. Dukkan jamadatu sandarin abubuwa sun shiga ciki, dukkan haiwanat sun shiga ciki, duk abin da suke zawahifu masu jan ciki su ake kira reptiles duk sun shiga ciki. Ƙawaridu wanda suke gutsurar abu da haƙora irin su ɓera da sauransu, ƙawarid duk sun shiga ciki. Babu wani abu da mutum da aljan da mala'ika da komai ya shiga ciki, kai manzansa ne. Khatamun nabiyina, kuma kai ne cikamakin annabawa.
Wa qad aflaha
man saddaqaka, wanda ya gaskata ka ya ci ribar duniya da lahira.
Wa khaba man
kazzabaka, wanda duk ya karyata ka ya yi asarar duniya da lahira.
Fa aslama
Da arabiyu, sai balaraban kawai ne ya musulunta.
Wa min zalika qissatu
Da famo ake.
Al-mashhuratu.
Da famo ake. Wanda damo ya masa wannan kuma ya ce aflaha man saddaka wa khaba man kazzabaka. Sai mu dinga auna kan yanzu ga shin maganar annabi sama tana da kima a gurin mu, tana da nauyi, muna jin maganar sa alaihi salamu, muna barin abin da ya ce mu bari. Kalma ce ya faɗe ta ba da wasa yake ba, kuma haka annabin yake alaihi salatu wassalam. Sai Allah sake busa mana rai dai, sa mana imanin da za mu din abin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa min zalika qissatu kalam
Ne su ibil mashahuratu. Daga cikin wannan akwai kissa zancen kura, wato mashahuriyar kissa.
An Abi Sa'idin
Khudri radiyallahu anhu. Roga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya da a gare shi.
Baina ra'in
Yar'a ganaman lahu, wato alhali wani makiyayi yana kiwon dabbobi nasa ƙanana, wato tumaki da awaki.
Arada dhi'bu
Shatin minha, sai kura ta bijira ta fauci wata akuya daga cikin wato garken nasa.
Fa akhadha minhu.
Sai ya ƙwace wannan akuya daga hannun kura.
Fa
Sai kura ta faɗi ragwab, irin yadda da tsuntsa to kura take ko kare irin ya kwanta akan ƙahonsa, shine aqa'a.
Qala ra'i.
Wa qala lirra'i, ita kura ce tace da makiyayin, Ala tattaqillaha, yanzu kai mukiyaye ba za ka ji tsoron Allah ba?
ألا تتق الله؟ قلت بيني وبين رزقي.
Ko bai riziki, ka tsare tsakanina da arzikina, Allah ya bani arziki ka tsare tsakanina da shi.
قال الرائي: العجب من ذئب تكلم كان من الإنس.
Ita kalam bi kalami da insi. Sai makiyayi ce abin mamaki, kura tana zance irin zancen mutum.
فقال الذئب: ألا أخبرك بأعجب من ذلك؟
Sai kura ta ce, ukhbiruka bi ajaba min zalika, ba zan baka labari da abin da yafi wannan mamaki ba, yafi zancen kura.
رسول الله بين الحرتين يحدث الناس بأنباء ما قد سبق.
Inda alharrataini sun nasa bi an ba'i ma qad sabaqa. Yace manzo Allah mai tsira da mancin Allah bainal harrataini yana tsakanin duwatsun nan bi. Harra shine inda taron duwatsu yake, kama an kona su sun yi baki, za gan su gurma gurma kamar girman kan mutum.
إيه.
Duk wanda ya je Madina in aka fa a hanya za ka yi ta ganin irin su dama da hagu, shine harra. Yana zantar da mutane da labarin al'ummar da ta wuce.
فأتى الرائي النبي صلى الله عليه وسلم
Nabiya fa'atar ra'iyun nabiya sallallahu alaihi fa aka barahu.
نبيا.
Sai shi makiyayin ya je gurin Annabi alaihi salam ya bashi labari.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم له:
Lahu, sai Annabi mai tsira da mun Allah ya ga wannan makiyayin, um fahaddisu, miƙe ka zantar da mutane ka ba su labari da abin da ya faru da kai da kura.
قم وحدثهم. ثم قال: صدق.
Sadaka. Da ya gama faɗa sai Annabi ya ce ya faɗi gaskiya.
والحديث فيه قصة،
Fiye ƙissatu, ya ce hadisin akwai ƙissa mai tsawo a ciki.
وفي بعضه طول.
Dolin sashen kuma yana da tsawo kawai daddatsewa yi.
وروي حديث الذئب عن أبي هريرة،
An Abi Hurairata, kuma an rawaito hadisin kura daga Abu Huraira radiyallahu anhu da kuma waɗansu sashen tafarkun hadisin an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
وفي بعض الطرق عن أبي هريرة رضي الله عنه. فقال الذئب: أنت أعجب
Sai kura ta ce, anta ajabu, kai ne ka fi ban mamaki.
واقفا على غنمك
Ganamika, kana zaune kana cikin dabbobinka ta nabiya
وتركت نبيا لم يبعث الله نبيا قط أعظم منه عنده قدرا.
biyan qaddu azama minhu indahu qadara, ka bar annabin da Allah bai taɓa to dai Allah bai taɓa ko annabi a azama minhu indahu qadara wanda yake da girman kadari a gurin Allah kamar sa ba. Kana nan kana cikin dabbobi kura.
قد فتحت له أبواب الجنة
Babul jannati, an buɗe masa ƙofofin aljanna.
وأشرف أهلها على أصحابه
Ala ashabihi, kuma 'yan aljanna an buɗe suna leƙen sahabban sa Annabi alaihi salamu, yanzuruna qitalahum, suna kallon yaƙin da ake kausa.
ينظرون قتالهم،
'Yan aljanna ne aka buɗe hurul ini suna kallon yaƙin.
وما بينك وبينه إلا هذا الشعب،
Hadha shi'ibu, ba abin da yake tsakanin ƙarshe sai wannan kwarin. Fi junudillahi, sai ka zama a cikin rundunar Allah.
فتسير في جنود الله. قال الرائي: من لي بغنمي؟
Benami, sai makiyaye ce to ya zan yi da dabbobi na?
قال الذئب: أنا أرعاها حتى ترجع.
Ana ar'aha hatta tarja'a, ni zan kiyaye maka dabbobinka haka je ka dawo.
فأسلم الرجل إليه غنمه
Ganamahu, sai mutumin shi makiyayin ya miƙa wa kurar dabbobinsa. Wamada ya tafi inda Annabi alaihi salam yake.
وذكر قصته وإسلامه ووجوده النبي صلى الله عليه وسلم يقاتل.
Ya ambaci ƙissarsa da musuluntarsa da kuma haɗuwar da ya da Annabi alaihi salam yana yaƙi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: عد إلى غنمك تجدها بوفرها.
Sai Annabi mai tsira da mun ce ya ce koma gurin dabbobinka ta ji da habi wa firiha, za ka same ta a cike ba abin da ita ba ta ɗaya ba ta yi ciwo ba, ba ta yi gaira ba ko ta tawaye ba.
فوجدها كذلك،
Sai ya tadda ita haka.
وذبح للذئب شاة منها.
Da zibi shata minha, sai ya samu tirƙeƙe akuya yanka akuya ba ta je ta za ta ci halak malak.
وعن أهبان بن أوس
Bin Ausin radiyallahu anhu, an kawo daga Ubana dan Ausa Allah ya kare da a gare shi.
وأنه كان صاحب القصة
Sahibal qissati, ya ce shine ma abocin kissar dasa biha, kuma shine mai ba da labarin da ita, shine kuma wanda ya zance da kurar.
والمحدث بها ومكلم الذئب. وعن سلمة بن عمرو بن أكوع
Ibn bin al-Akawai, an kawo daga Salamata dan Amr dan Akawai
وأنه كان صاحب هذه القصة أيضا
shine qissata aidan, cewa shine ma abocin wannan kissar kuma
وسبب إسلامه مثله.
da kuma masababin dalilin musuluntarsa.
Bi misli hadisi Abi Sa'id, da kwatankwacin hadisin Abu Sa'id wanda aka fara budewa.
وقد روى
Ibn Wahabin misal haza. Ibn Wahabin ya rawaito kwatankwacin wannan.
أنه جرى لأبي بن حرب وصفوان بن أمية.
Bi Sufyan bin Harbin. Wasu Safwan bin Umayya. Eh, cewa abin ya gudana da Abu Sufyan dan Harbi, shine shugaban Makka wanda aka dinga yaƙi da shi, da kuma Safwan bin Umayya shi ma ma'azi ibn Tare da wata kura.
مع ذئب. وجداه ظبيا.
Suka samu kuran. A kaza zabiyan, ta kama barewa.
فدخل
Wato ta yi mata ƙofar rago ne.
حرما.
Da ta yi mata ƙofar rago, fa da kalar zabiyul harama, sai kura, sai ita wannan barewa sai ta faɗa cikin harami.
فانصرف
Fa zi'ibu, sai kura ta juya ta rabu da ita.
فعجبا
Fa ajaba min zalika.
ذلك.
Da Abu Sufyan da Safwan sai suka yi mamakin haka.
فقال الذئب.
Sai kura ta juyo ta ce a
أعجب من ذلك محمد بن
Abdullahi bil Madinati da ukum ila jannati wata da unahu ila nari.
إلى الجنة إلى النار.
Sai abin da ya fi mamaki shi daga abin da ya fi mamaki da zancen kura da ta bar akwai abin nan barewa bata kama ta ba so ta shiga harami. Abin da ya fi wannan mamaki shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, yana Madina da ukun ilal jannati, yana kiran ku zuwa aljanna, wata da unahu ilal nar, ko kuna kiransa zuwa wuta. Kura ta faɗa musu haka.
فقال أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan ya ce
واللات والعزى
ya rantse da Lata da Uzza bi Makkata ta turkanna ha hulufa.
لئن ذكرت هذا خلوفا.
Eh, ce in ka kuskura kai Safwanu, kar ka kuskura ka fidda labarin nan a garin Makka, in ka faɗa da ta turkanna ha hulufan, sai ka mai, sai ma ka batta babu ɗa namiji sai dai mata, shine hulufan. Dan ba za ku ci su Madina, ba wanda zai zauna. Sai kar ka kuskura ka ba da labarin nan, ka ja bakin ka kai shiru. To da yake Allah lokacin ba a shirye shi ba, amma da ya shirye kuma shi da kansa ya faɗa.
وقد روي مثل هذا الخبر.
An rawaito kwatankwacin wannan labarin.
وأنه جرى لأبي
Bi Jahalin wa ashabihi, irin wannan ya gudana da Abu Jahal da kuma mutanensa.
وعن عباس
Abbas bin Murdas. Kuma an karar ga Abbas dan Murdas, shi ma Abbas dan Murdas shi ma wato sahabi ne, kuma Allah ya hore masa mawaki ne, sannan kuma barde ne a wajen yaƙi.
لما تعجب
Min kalami Dimari, yana da wani gunki sunansa Dimar.
سنمه
Sanamihi shadihi shi'ira, da kuma shi'an waƙa da yake yi. Shi Dimarin yana yin waƙa, in ya buɗe kamar garmaho yake. Yanda ake garmaho da muna jin waƙa ana yi a tawana shi na sa masa kusa, to shi ma Dimarin da ya buɗe shi kawai sai yana waƙoƙi. Sai ya mamaki, yana ta mamaki, a ka ji wani abu gunki amma waƙa yake yi ana ta jin daɗi.
Allazi zakara fihi
Nabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, kuma ciki ambaci annabi mai tsira da amincin Allah.
Fa iza da'irin
Irin sakada, yana cikin wani mamakin kawai sai wani tsuntsu ya dira. Faƙala ya Abbas, sai ce ya Abbas,
A ta'jabu
min kalami Dimari, ka dinga mamakin zancen Dimari wannan gunkin?
Wala
Ajabu min nafsika, baka mamakin kanka?
Inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ila
Ila Islami, manzo Allah mai tsira da mun Allah yana kiran mutane zuwa musulunci.
Wa anta jalisun.
Lisun, kai ne kai kuma kana zaune guri ɗaya.
Fa kana sababa
Islami, sai wanda ya zama shine dalilin musuluntarsa, sai ya wuf ya tashi ya tafi. To ya haɗu da annabi alaihi, annabi alaihi kansa ya bashi labarin da abin da ya faru da shi da Dimari din.
Wa an Jabir bin Abdullah
An karɓo daga Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhuma
radiyallahu anhu an
rajuli an rajuli, cewa wani mutum
atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama
fa amana bihi, ya je gurin annabi mai tsira da amincin Allah kuma ya ba da gaskiya da shi.
Wa huwa ala
Wa adi husuni Khaybara, a lokacin annabi alaihi yana cikin shashen biranen Khaybara, wato qala'at, irin biranen da suke da katangu da kyaware, lokacin da ya yaƙi Khaybara.
وكان في غنم
Yar'aha lahu. Shi wannan mutumin da ya zo gurin Annabi alaihi salam ya ba da gaskiya da shi, yana cikin garken tumaki da awaki, yana kiwon su ga mutanen garin.
يرعاها له. فقال يا رسول الله.
Sai ce ya ma'aikin Allah, kaifa bil ganami?
كيف بالغنم؟
Gashi na musulunta, ya zan yi da dabbobin nasu?
قال
Ka ba zai tafi da su ba, kuma ba zai tafi ya bar musu ba.
قال
Asibu juha, sai Annabi alaihi ya ce ɗebi tsakon kwani ka watsa musu a fuska.
فإن الله
Sai yu'addi anka amanataka, Ubangiji zai ba da amanataka, sai ya kai musu, ya rudda ha ila ahliha, ila ahliha, sai ya mai da ita zuwa ahalinta.
عنك يردها ففعل.
Fa fa'ala, sai yayi.
فصارت حتى دخلت إلى أهلها.
Kullu shatin, sai Sai kowace akuya ta tafi dinkan tinkan tinkan hatta dakalar ila ahliha, kowace ta koma cikin gidansu ba tare da an bi ta ba, tunda ya musulunta zai biyo Annabi alaihi salam. In ya koma bai san me bi zai biyo baya ba, ya tafi da dabbobinsu, ya ci amana. Sai Annabi ya ce to watsa mata tsakon kwani a fuska. Yana bara sai kowace ta kuma ce Allah zai isar da wannan amanar da take kan kame da ita gare ta. Shi ma nan karatu ne gare mu fa na kula da amana. Duk abin da yake hannunka na haƙƙin wani, kar ka kuskura ka cinye masa, ka ba shi kayansa, domin akwai ranar da za a haɗu da Allah zai dawo da mutane. In aka samu mutum ya ci dukiyar wani, to fa za a tatse shi, duk abin da yake da shi za a biya wancan, a jefa shi a wuta. In kuma ayyukan alherinsa sun yi kaɗan, to za a dinga ɗebo zunuban wa'yancan kuma ana jibga masa. In da zai shekara 1000 a wuta, sai shekara miliyan. Wanda ya ta wuta ko ƙarata ma ba a so a ji saboda musifar ta. Allah kiyaye mu.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karo daga Anas, Allah ya kare da a gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم أنصاري.
Ha'ida ansari. Annabi mai tsira da mace Allah ya shiga gonar wani mutumin Madina.
وأبو بكر
Umaru da sai na Abubakar da Umaru.
ورجل
Min al-ansari, da kuma wani mutum daga cikin mutanen Madina da anhum, Allah ya kare da a gare su.
رضي الله وفي الخائط
Ganamun, a cikin gonar akwai garken tumaki da awaki.
فسجدت له.
Suna ganin Annabi sai suka yi sujada.
فقال أبو بكر.
Sai sana Abubakar ya ce bi sujudi laka minha, mun muka fi cancanta mai maka sujada fiye da ita.
نحن أحق
Eh, masu sun ba shi girman da ya kamata su ba shi alaihi salam.
الحديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karo daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا.
Wanda Allah mai tsira da mace Allah ya shiga ha'idan wata gona wacce take kewaye da irin ganuwan nan. Fa ja'a ba'irun, sai wani raƙumi izo.
فسجد له.
Sai sujada gare shi, ya gaishe shi.
وذكر مثله.
Ya ambaci kwatankwacin wannan.
ومثله في الجمل.
Kwatankwacin wannan ya zo a cikin hukuncin jamalin raƙumi. An Sa'alabata bin Malikin, an karɓo daga Sa'alabata ɗan Malik, wa Jabir bin Abdullahi, da Jabir ɗan Abdullahi, Da Ala ɗan Murrata, wa Abdullahi bin Ja'far, da Abdullahi ɗan Ja'far radiyallahu anhum.
ويعلى بن مرة.
Kala ya ce.
وكان لا يدخل أحد حائطا إلا شد عليه الجمل.
Illa shadda alaihi aljamalu. Ba wani mutum ɗaya da zai shiga cikin kewayen gonar sai wani raƙumin ya tasan masa guje kansa.
فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم دعاه.
Da yanda Annabi mai tsira da wancan Allah ya shiga da ahu, sai ya kiransa.
ووضع مشفره على
Alal ardi, sai saka dimbarin bakinsa a ƙasa, kwantar da
وبرك
bai dai kuma sai durƙusa a gaban Annabi alaihi salam.
وأدمه.
Sai Annabi sai karɓi akala ya sa masa.
وقال بين السماء
Ma baina sama'i wal ardi shay'un, ce ba wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa ya alamu anni rasulullahi, sai ya san ni manzon Allah ne.
إلا إلا
Asiyar jinni wal insu, sai masaban mutum da aljan su suke da ja, amma duk wata halitta take tsakanin sama da ƙasa sun sani manzon Allah ne sallam, sai masaban mutum da masaban aljan.
ومثله عن عبد الله بن أبي أوفى.
Aufa. Kwatankwacinsa kuma daga Abdullahi dan Abi Aufa.
وفي خبر
Barin akhara, a cikin wani labarin kuma da jamali, fi hadisil jamali, cikin hadisin raƙumin.
في حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم سألهم عن شأنه.
Annabi mai tsira da mace Allah tambaye su sha'anin raƙumi, yasa duk wanda ya shiga gonar raƙumi yake tara masa zai halaka shi.
فأخبره أخبروه
Akabaruhu, suka ba shi labari.
أنهم
Aradu zabahahu, niyya suka yi su soke shi. Shi ko sai ya tunga a nan gurin, ya tawaye, ya timbe.
وفي رواية
A wata riwaya kuma
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم
annabi mai tsira da mucin Allah ya ce da su
إنه شكا
kasaratul amali wa qillatil alafi, ya kawo kukan kasaratul amali, yawan aiki, wa qillatil alafi, da kuma ƙarancin tattaka. Ba a bashi abinci, amma aiki kullum ai ta sa shi, yana nema ya zama godiyar sarkin kira. Sai sarkin san kira ke godiyar san kira. To shi ne wannan su mai da shi godiyar san kira.
وفي رواية أنه شكا
Ya san shi san kira in ya tashi sai ya ɗora wa godiyarsa siddi ya hau, ya dinga zaga gidan masu kuɗi daga masu mulki, ana ba shi kuɗi yana zuba a jaka, ya gama wuninsa kaf bai ba ta ruwa bai ba ta abinci ba, zai sake ɗaure ta kuma. Shi yasa bahaushe ke ta godiyar san kira. Eh, zai ta yawon samun kuɗi amma shi ba ruwansa da ita kuma. To shi haka aka yi masa. Fi riwayatin, a wata riwaya ratun zabahahu, shiya ya kamun kuka cewa kun yi niyyar yanka shi.
بعد أن
Tamaltumuhu fi shaqil amali min sigarihi, bayan kun yi amfani da shi cikin ayyuka masu wahala a lokacin da yake da ƙuruciya. Faƙalu na'am, suka ce yi. To annabi sai shiga tsakaninsu ya yi masa, ya sasanta su.
وقد روي في قصة
Satil adba'i, an kuma rawaito a cikin kisa al'adba, wannan taguwar ta annabi alaihi salam. Sun ce watakila su uku ne, akwai adba, akwai kaswa, akwai jada'a. Wani suka ce a ita kaɗai ce take da wannan sufofin, amma dai rajihan magana biyu ce, akwai adba ɗin, akwai kaswa.
وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم.
Da zancen da ta yi ga annabi alaihi salatu wassalam, wata arifi halahu bi nafsiha, sannan da kuma ta yi masa bayanin kanta da kanta. Shine ta'arif, ta yi masa bayani, ta ce ni ce wance, ni ce wance. Dan ta gaya masa, ta ce masa da ni a hannun wani nake, yana wahalar da ni, yana komai, shine na ɓata, ina daji, in na tashi da daddare sai zakoki su zo su yi gandazo su taho, sun ga nama za su kama ni, sai su ce ku kiyaye, za ta zama a bar hawan annabin ƙarshen zamani, sai duk su tafi su batta. In gari ya waye, duk inda ta bi sai ce itatuwa suna cewa nan gaba ita ce taguwar annabin ƙarshen zamani, sai ganye dinga yankowa yana faɗuwa. To ta gaya annabi alaihi salam haka, ta ce saboda haka na roƙi Allah ya sa ni ce zan za ka dinga hawana. To a nan annabi alaihi salam same ta.
ومبادرة أشب إليها.
Da kuma mubadara ta ganyayyaki, sai su dinga yankowa suna faɗuwa gurinta. Ta jannubil wushi shi ne wajen kiwo in tana yi sai ganye dinga yankowa na faɗuwa.
وتجنب
Jannubil wuhushi anha, da kuma ne santa da dabbobi masu farauta suke mata, su zaki su da Musa.
وندائهم لها.
Da'im innaki li Muhammadin, haka suke kiranta ta innaki li Muhammadin, ke ta Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam.
وأنها لم تأكل
Walam tashrab ba da mautihi sallallahu alaihi wasallam hatta matat, bata sake ci bata sake sha ba bayan rasuwar annabi alaihi salam har sai da ta mutu. Karahul Isfira'iniyu shi ya ambace shi.
وروى ابن وهب
Ibn Wahabin ya rawaito anna hamama makkata azallatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yawma fatiha, wato tattabarin Maka Sun yi wa Annabi mai tsira da muncin Allah rumfa, sun masa inuwa ranar da ya buɗe Maka.
أن حمام يوم فتحها.
Ranar buɗe Maka.
To fada
Lahabil barakati, sai mata addu'a albarka. To za ga yanzu ka je Makan za ga ga tattabarin nan fal, masu irin toka-tokan nan. Kuma a Madina za ka gan su fal, in ka je su Quba za ka gan su fal, in ka je Uhudu za ka gan su fal. Ko ba abu mai haɗari irin taɓa ta, babu mai taɓa ta. Ko ta shekara da muka je aikin hajji 2010, inda muka sauka a wajen Misfala ne, sai muke hira da wani ɗan unguwar, sai ke gaya mana akwai irin yaran nan a garin Maka, to ɗaya ya zama irin fasafi, ya ɗan fiƙe haka, to yana ɗan shaye-shaye, duk unguwa ana kiyayarsa. Sannan da gigi ya kama shi sai harbi ɗaya daga cikin tattabara, sai yanka ta ya dafa ici. Shi daga nan ya game da tarin fuka, duk asibitin da za a kai shi a ƙasar an kai sai mutuwa yi. Sai suka gane wanne, sai wani shi ma yi, shi ma sai haka ta same shi. Daga nan kowa komai rashin kunyarsa sai ya rabu da ita kuma, saboda in yayi ba zai kare lafiya ba, a kansa za ta kare. Amin. Salam. Amin.
وروي عن أنس وزيد بن أرقم.
Zaid bin Arqam. An karɓo daga Anas da kuma Zaid dan Arqam.
والمغيرة
Ibn Shu'bata da Mughirata dan Shu'ba radiyallahu anhu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Wanda annabi mai tsara da muncin Allah ya faɗa:
أمر الله ليلة الغار.
Lagari shajaratan. Allah ya umarci ranar da suka shiga kogon Sauro, ranar hijira kenan, Allah ya umarci wata bishiya fanabatat tujahan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi ganye ta tsoro a daura da Annabi alaihi salam, fasataratu, sai ta suturce shi.
To وأمر حمامتين.
Hamamataini. Sai kuma ya umarci kurciya guda biyu
فوقفتا
waƙafata bi famil gari, sai suka sauka a bakin kogon.
وفي حديث آخر: وأن
A wani hadisin kuma: an kabuta na sajad ala babihi, sai gizo-gizo ya yi saƙa a bakin kogon.
نسجت على فلما أتى
Ɗalibuna lahu, da ba su neman Annabi alaihi suka zo, zalika, suka ga haka, suka ga kurciya guda biyu sun yi kwai, sannan ga gizo-gizo ya yi wannan saƙar ya rufe gurin.
ورأوا قالوا لو كان فيه
Ahadun lam takun al-hamamata ne bi babihi, da a mutum a ciki da wannan wannan kurciya guda biyu ba za su zauna a gurin ba.
بباب والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامه.
Annabi mai tsira da mancin Allah yana jin zancen su, fansarahu, suka juya suka tafi, sai ba kowa a ciki.
وعن عبد الله
Wato shi na Ankabutin, masu kissa na tsuntsanar halittun Ubangiji Subhanahu Ta'ala suka ce kafin su zo ɗin, aikin da za ta yi ba ƙanƙani ba ne. Ƙofar gurin da za ta rufe shi ga baki ɗaya ya fi ƙarfinta. Da aka ce ta yi, sai ta ce ba za ta iya ba. Ki ta ce ba zan iya ba. To a wannan lokacin duk wata halitta da ta taɓa mu'amala da wani annabi sai da ta zo ta yi mata magana. Alhudu-hudu na annabi sai zai ce ki kiyaye kanki, ki wannan aikin wanda za ki wannan aikin Allah bai taɓa halitta irinsa ba. Tururuwa Annabi Sulaimanu alaihi sai da ta zo ta yi mata magana. Jakin Uzairu sai da ya zo yi mata magana. Karan Ashabul Kahfi sai da ya zo yi mata magana, ce ki kiyaye kanki, Allah ya zaɓe ki zaki wa wanda ya fi halittarsa kaf wata hidima, kike nema ki yi. Ya karɓa faɗin gurin, ya ce to in na ta sake za su iya zuwa su tarar da abin, to sai ta yadda. Sai Allah ya taimake ta nan da nan ta rufe gurin. To kuma ta gan shi a ciki, kuma da zai fita sai ta ce a'a, ai bai kamata ka fita ba, a nan za ka zaune. Sai wannan hasken ai gama duniya zai gaba ɗaya, ba na iya nan ba ne. Sai ta haƙura. Eh, da kanta ta ga wani, eh, ta fara sallallahu alaihi wasallam.
وعن عبد الله بن
An karɓo daga Lahi ɗan Qurd.
قرب إلي
Ila nabi sallallahu alaihi wasallama badanatun khamsun aw sittun aw sab'un.
صلى الله عليه وسلم ست أو سبع.
An kawo annabi alaihi salamu taguwoyi guda biyar ko shida ko bakwai. Yana haraha yawma idin, domin ya soke su ranar idi. Fa'azlafna ilaihi bi ayyihinna yabda'u. Sai suka dinga turmutsu mutsu suna gaggawa gurin sa, wace ko ce tana so ya zama shi zai fara soke ta. Ita in ya soke tan, ita alfarma ce a gurinta, kowa so take fara yi wannan, saboda hannunsa ne alfarma zai taba su.
وعن أم سلمة.
Eh, an karɓo daga Ummu Salama radiyallahu anha.
كان النبي صلى الله عليه وسلم في صحراء.
Fi sahara. Annabi tsara wancan Allah ya kasance a cikin sahara.
فنادته
Lahu zabiyatun. Sai wata barewa ta yi kiransa, ya Rasulallah.
يا رسول الله.
Ya haka ta ce, ya ma'aikin Allah.
قال
Ma hajatu ki ce, me buƙatar ki?
قالت
Ta ne hazar arabiyu, wannan balaraban kawai ya fara wuce ni, ya sa tarko kuma ya kama ni. Wali shifani, amma ina da 'ya'ya guda biyu, 'ya'yan barewa.
في ذلك
Dukkan jabali, a wancan dutsen.
فأدلقني أذهب.
Ka kwance ni. Hatta a zahaba, in tafi na tafi. Di'ihuma, je in ba su nono, wa arji'u ko wa arji'a, in dawo.
قال
Sai annabi alaihi salam ce, a wata fa'alina za ku ki hakan za ki cika?
قالت نعم.
Na'am, sai ta ce i.
فأطلقها.
Sai ya kwance ta.
فذهبت.
Sai ta tafi.
ورجعت.
Kuma da ta gama ta dawo. Saka ha, sai sake ɗaure ta a jikin tarkon da ya kama ta.
فانتبه
Arabiyu, sai balaraban kuma ya farka.
وقال يا رسول الله.
Alaka haja?
قالت
Ya maikin Allah, kana da buƙata ne?
قالت
Liqu hazihi zabiyata, buƙata ta shine ka saki wannan barewa.
فخرجت.
Fa dalaka, sai ya ce to na sake ta, kwance ta. Farajar ta adu fi sahara, ta mace tana gudu a cikin sahara, wata ƙulu ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallam.
تقول ومن هذا الباب
Daga cikin wannan babu ne na maganar dabbobi da mu'amalarsu da annabi alaihi salam.
ما روي
Wuya min tafsiril asadi, wato abin da aka rawaito na horewar da Allah ya yi wa wato Safinatu, ya hore masa zaki.
مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Eh, bararren manzo Allah mai tsira da mashin Allah.
إذ وجه
Ku ila Mu'az bin bil Yaman.
اليمن.
Ya aike shi gurin Mu'az a Yaman. An Mu'az an tura shi Yaman ya je yi wani aiki, ya tattara zakka. Da zai tafi shi, in ka je kai kiransu akan Allah ɗaya ne, kuma ni manzon Allah ne sallama. In hum ada'u azalika, ada'u bi zalika, in suka miƙa wuya suka yadda da wannan, to ka gaya musu Allah ya farlanta musu sallah biyar a dare da wuni. In hum ada'u li zalika, in suka bi wannan, to ka gaya musu Allah ya farlanta musu zakka. To hazumin agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, ana karɓa daga gurin masu wadata a raba ta gurin marasa wadata a cikinsu. Sai ce to iyaka wa kara'imu amwalihim, ina jan kunnen ka, kar ka ɗauki dabbobinsu ko duke tafi muhimmanci, ka ce tunda ni na aiko ka zakka ce, ka ƙwace musu wanda suka muhimmanci, ka kiyaye wannan. Sannan ittaqi da awatal mazlumi, ka kiyaye Allah ya isan wanda aka zalunta. Fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi hijabun, ba ta da iyaka tsakaninta Allah, ba ta da rufi, kana yana yi za ta karɓa. To ya gaya masa kar ka gani na aike ka kuma kai wannan. Sai ya musa masa wannan alayhi salam. To daga baya sai kuma ya rubuta takarda aka ba wa Safinatu, aka je kai masa. To a hanya falaki asada, Sai haɗu da zaki.
الأسد. فعرفه رسول الله
Sai ya sanar da shi cewa shi bararren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
ومعه
Ko kitabuhu, kuma tare da shi akwai wasiƙar annabi alaihi salam.
فهمهم.
Fahama hama, sai zakin yi gurnani.
Wata na ha an ɗari, sai ya nisanci hanya, ya ba shi dama ya wuce.
وذكر في منصرفه.
Bihi misala zalika, wajen dawowar sama hakan aka yi, zakin ya kauce ba shi hanya.
وفي رواية أخرى
A wata riwaya kuma dai daga gare shi, ta kassarar bihi bihi wani jirgin ruwa ya karye da shi suna ruwa.
أن سفينة تكسرت به. To فخرج إلى جزيرة.
La jaziratin, sai ya kuma fita zuwa wani tsibiri, wato allon ruwan yana jansa sai da suka ji wani tsibiri.
To فإذا الأسد.
Zala asadu, kawai suna zuwa sai ga wani zaki.
فقلت أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya Rasulullah sallama, sai na ce ni maulan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
فجعل يغمزني
Ya ga muzuni, sai dinga tunkuɗarsa biman kibihi, wato a kafaɗarsa.
بمكي حتى أقامني على طريقي.
Amani ala ɗari, har sai da ya kai ni kan hanya wadda ita ce.
وأخذ عليه السلام بأذني.
A'a, shi kenan ya gama da wannan kissar, sai da ya sa shi kan hanya sai ya rabu da shi.
To
Wannan kuma a haza alaihi salamu bi uzni shatin bi qaumin min Abdul Qaisi baina isbi aihi summa khallaha fasara lahami saman wa baqi zalika al-asr fi hawa fi nasliha wa'adu.
eh to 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 to
Wato annabi mai tsada mutum Allah ya riƙe kunnen wata akuya. Ita akuyar ta jama'a ce da Banu Abdul Qais, da 'yan yatsunsa guda biyu haka ya riƙe kunnen sai mahallaha, sannan sai ya sake ta, ya cire ɗauke hannunsa daga kunnen.
eh
Fasara laha mai saman, sai zame mata alama.
من سما. وبقي ذلك
Wurin da ya taɓa gashi ya fito ƙwaro-ƙwaro ga haske. To baƙi zalikal asar fiha wa fi nasliha, wannan gurin da ya sa hannunsa a kunnen a rayuwarta kuma duk ɗan da ta haifa, duk irin ta jikokinta, duk kowanne aka haifa sai an ga wannan ba'adu bayan haka.
eh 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 وما روي عن إبراهيم بن حماد بسنده.
Na ga dare ya yi ku. To ma ruwai an Ibrahim ibn Hammadin bi sanadi min kalamil himari, abin da aka rawaito daga wato Ibrahim dan Hammad da in wato da jinginansa daga zancen jaki da zai asabahu bi Khaybara, wanda ya same shi a Khaybara lokacin da ya ƙi Khaybara.
من الذي أصابه بخيبر. وقال له اسمي يزيد بن شهاب.
Yazid ibn Shahab ya ce sunana Yazid dan Shahab.
فسماه النبي صلى الله عليه وسلم يقورا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ahuran, sai annabi tsira da mancala ambace shi ahur. An ce da annabi alaihi salam bai shi sai ce sunana Yazid dan Shahab. Ya dinga lissafa masa, ya ce ni ina daga cikin zuri'ar wani jaki wanda a zuri'arsa an samu jaki 60, kuma dukkaninsu annabawa ne suka hau. To ni ne ƙarshen irin wannan jakin, kuma kai ne ƙarshen annabawa, saboda haka nake son ka zo kai za ka dinga hawa na. Sai da ya lissafa masa isa kaf yanda suke. Ko ba abun mamaki ba ne wannan. Za ku taɓa gani na a wata gona a Madina, na riƙe wa 'yan raƙumai haka. Ɗaya daga cikin raƙumin tun daga kansa raƙumi ne ya kai hawa 60, duk a rubuce suke sarsara.
To
Dan wannan ne, dan wannan, wannan, dan wannan, wanda su suna da irin wannan. A nan ne mutum sai ya dinga daƙiƙanci, ya dinga ganin cewa ai haka ba zai faru ba. To su suna kulawa.
eh suna
Kuma sai gaya mana masu kuɗin ƙasashen Larabawa a nan suke bajinta. Idan aka ce wannan raƙumin yana daga dangantaka da fasilar taguwar Annabi alaihi salamu, to zai saka dala miliyan 300 sai ta. Wannan ma ya ce ƙaunarka da Annabi alaihi salamu da bintaka da dukiya ina take? Kawai ce na siya miliyan 300. Wani ma sai zo ya ƙara kuɗi. Haka suke ta yi saboda tana da dangantaka da abin da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam. Mun je duk mun gan su ga yanda suke yi.
To wa annahu kana yuwajjihuhu ila dawr ashabihi.
Dure a sahabihi, Annabi tsira da mancala yana aikensa gidan sahabbansa.
To wa yadrubu alaihim baba bira'sihi.
Babu bira'asi, sai je sa kansa ya dinga buga kyauran haka yana wayasta da ihim, sai ya kiransu.
To yastad'ihim. Wa annan
In suka je wannan sun san Annabi ne alaihi salam yake kiransu, sai su taho su zo.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات تردى في البئر
Tarar dafil bi'iri, yayin da annabi mai tsira da mutum Allah ya faku, tarar dafil bi'iri sai ya kukan kura ya fada rijiya.
جزعا وحزنا
Jaza'an wa huznan, damuwa da bakin ciki, famata sai ya mutu.
فمات. وحديث ناقة التي شهدت عند النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبها.
Ina gama bashi haka. Allah kan gobe sai mu dora. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.